Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun ku da jimirin kasancewa da mu. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda ake mika Su'ad gidanta na gaskiya. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. A nan gidan da ke Abuja suka zauna karɓar makoki, kaf ƴan uwan Sumayya ba wanda bai zo mata ba. Haka ƴan uwa da abokan arziki suka dinga zirya. Har Isha ba a barta a baya ba, ta zo jikinta cikin matuƙar sanyi, tana tuna yadda suke takun saka da Su'ad ɗin. Tana tuna yadda Su'ad ta ɗauki rayuwarta kusan daidai da yadda ita ma take jin kanta, hakan ya ƙara mata mutuwar jiki. Sai da ta dangana da Sumayya ta mata gaisuwa, sannan ta roƙi gafarar ta kan abin da ta mata a baya. Murmushi kawai ta yi, mutuwa kaɗai ta ishi mai hankali aya. Mai ya mata zafi da za ta tsaya saka wani mutum a ranta? Ita kan mantawa ma take da faruwar abin, sai idan wani abu ya taso da zai tuna mata da hakan. Ta ce ya wuce har abada. Yan biyu sun jima hannunta sosai, yaran suka shiga ranta bulbul da su cikin tsafta gwanin sha'awa. Duk da mamarsu na cikin alhini, amma fes suke. Dan Ummi ke sawa baba uwa nake kula da su akai-akai. Ba a maida su wajen Sumayya sai sun buƙaci nono. Kwanaki 7 aka yi kamar yadda al'ada ta ce, kowa ya watse, aka fidda duk wani abu na Su'ad ɗin aka miƙa wa iyayenta, don Almustapha cewa ya yafe, ba zai iya amsar komai nata ba. Ranar Momi Kaula ta yi kukan da bata taɓa makamancinsa ba, ta yi nadamar da bata taɓa tsammanin akwai kamar ta ba. Ta dinga kallon Sumayya tana son gode mata amma babu baki. Iya jinyar Su'ad kawai zuwa mutuwar nan ta karanci irin kyakkyawar zuciyar da take da ita. Da hannu ta dinga mata godiya, haka aka tura ta kan keken guragu suka fice a gidan. Washe gari kwana 8 kenan Almustapha ya tadda ta tana gyaran ɗakin ta. Ita ɗaya ce, su Amatullah suna wajen Ummi. Duban junansu suke, kowa na kallon irin sauyawar da ɗan uwan shi yayi. Shaida mata yayi zai koma America, amma baya son ta gaya wa kowa can ya tafi. Dan su Dubai ya ce zai koma. Fatan alkhairi ta masa dan ta fahimci me zai komar da shi ɗin. Ita ma tana goyon bayan shi. Bai kamata mutane irin Dr. James a ce sun kuɓuta ba haka nan kawai. Ƙasa ce da ɓangarorinta suke da wariyar launin fata da ƙyama ga musulmai, amma hakan ko kaɗan bai karya masa gwiwa ba. Bai wani tuna cewa shi ɗin baƙo ba ne. Ya ɗan sha wuya amma bai haƙura ba, sai da ya tabbatar an kamo Dr. James, an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, sannan an ƙwace duk wani license nashi tare da rushe asibitin da ya gina, wanda hakan ya ɗauki Almustapha tsawon watanni 5 bai waiwayi gida ba sai bayan waɗannan watannin, sati guda da kammaluwar lamarin. Da wani yammaci wanda a lokacin Sumayyan na kwance, bata taɓa jin ta cikin matsi da takura irin na wannan lokacin ba. Rashin ganin Almustapha har tsawon watanni 5 bata zaci ma za ta iya jure shi ba. A kusan kullum sai ta ci karo da saƙon shi ta email ɗinta na ban haƙuri da alƙawarin dawowar shi nan kusa. Ba ta da amsa face Allah ya fada sa'a. Ta tsawaita haƙurinta ƙwarai da gaske, sai dai har zuwa yau shiru kake ji. Duk sanda Ummi ko Professor suka yi ƙorafi, takan nuna ita ta bashi dama, babu komai, yana gab da dawowa. Ƙarar wayar ta ita ta dawo da ita daga tunanin da take. Ta miƙa hannu ta ɗaga ta kara a kunnenta ba tare da ta damu da duba mai kiran ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muryar nan mai daraja da kima a wajenta, muryar nan da take bawa girma, muryar nan da babu kamarta, ita ta ratsa dodon kunnenta. Tamkar an cire duk wata laka da ke jikinta, haka ta ji wata mutuwar zuciya da kasala. Zuciyarta ta karye, ta ki ƙwalla ta cika idanunta. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ta amsa masa bayan ta sauke ajiyar zuciya. Idanunsa ya lamshe daga can ɓangaren yana duban kansa a madubi. Ya sauya kaman ba shi ba. Ya rame, sai dai ya fara cikowa cikin sati guda. Za ya so a ce sai da ya murmure sosai kafin ya koma mata, sai dai ɗauki da son ganin ahalinsa ba zai bar shi ba. Sautin ya ji kamar na shekar kukan. Ya salam, ya furta yana zama gefen gado. Ummu Abdallah, ki min rai, dan Allah ki daina kukan nan, ya faɗa a tausashe. A hankali ya dinga tsara ta cikin kalamai masu taushi da daɗi har sai da ya sauke mata duk wani abu da ke cikin zuciyarta, sannan ya jefe ta da albishir mai daɗi. Rana ita yau ki jirayi mijinki, masoyinki, ki masa kyakkyawan tanadi da tarba ta musamman. Ki gaya wa daughters Amatullah da Amaturrahman duk wanda na zo na tadda ya fara gwada tafiya shine best friend ɗina. Murmushi mai ɗauke da sauti ya ƙwace mata. Ba ƙaramin daɗi albishir ɗin ya yi mata ba, uwa uba takan yi dariya duk sanda yake magana da yaran kamar sa'annin shi, saboda tsabagen wayo har sun soma shaida muryar shi da fuskar shi ta hanyar hoto da kuma waya da suke yi. Insha Allah, ta furta cikin tsantsar farin ciki. Akalla sai da suka kashe awa ɗaya cikakkiya yana sake wa soyayyar shi sabis kafin su yi sallama. Ya jiƙa ta, ya tsuma ta da kalaman shi ƙwarai da gaske, wanda ta dinga sakin murmushi ita ɗaya kamar taɓaɓɓiya. Kasa zaman sashen ta, ta zura hijabinta ta miƙe zuwa sashen Ummi, inda su Amatullah suke can suna tun sassafe. Sanda ta sanarwa da Ummi zancen dawowar, cewa ta yi cikin zolaya, to sai a fara shiri da kyau ko? Kunya ta kama ta, ta sadda kai tana gyara wa Amatullah kalbarta da ta soma zamewa.
Sosai ta shiga gyara cikin satin bata zauna ba. Ummu kam ta ɗaure mata ƙarƙashi, ta kwashe mata su Amatullah, duk wani abu da ya kama ta ta aiwatar da shi. Har kwaskwarimar ɓangaren ta sai da ta yi kafin ranar dawowar shi komai ya zama neat. Ranar da zai dawo ɗin Mahmud ne za ya je ɗauko shi. Kafin isowar shi ta shirya tsaf cikin shigar cikakkiyar Bahaushiya a tamfa. Ta mata tas a jikinta, ɗinkin ya zama mata. Yaran duka ta shirya su cikin kaya iri ɗaya, komai da komai. Sun fito sak a twins ɗinsu, sun yi wani kyau da girma. Sanda ta ji isowar tasu sai ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Kai tsaye wajen baba ya wuce ya tadda shi tare da matan nashi. Ba wanda bai farin ciki da ganin shi ba, sai a sannan ya yi wa baban bayanin mai ya zaunar da shi. Shiru baban yayi yana jinjina wa namijin ƙoƙarin da ya yi cikin ƙasar da ba tashi ba. Aƙalla ya kusa mintuna 30 kafin ya wuce sashen su. Awa 3 da shigowar shi amma ta kasa zama, sai ƙirƙirar wa kanta aiki da ta dinga yi. Zirga-zirga take tsakanin kicin da falo, duk wani motsinta yana kan idanun shi. Ya gane sarai tana nufin sai ya sake sabon yaƙin neman soyayyar ta, kunyar ta ke son musu shamaki. Yana zaune ne da boxer da singlet fara bayan yayi wanka. Ba abin da ke fita a jikinsa sai kamshi mai taushi na turaren Safirul Hubb da wasu nau'in turaruka. Tuni Amatullah da Amaturrahman suka yi bacci kan kafar shi da ke miƙe, sai ya yunƙura ya miƙe da su saman kafaɗarsa sanda ta sake zuwa ta kwashe su. Duk abin da ya yi amfani da shi zuwa kicin da alama wanke-wanke za ta yi. Sai da ya je ya kwantar da su ɗin sannan ya nufi kicin ɗin. Tana tsaye gaban sink kuwa tana wanke-wanken, ta ji shigowar shi amma sai ta kasa waiwayowa. A hankali ya ƙarasa bayanta, ya sanya hannayen shi ya kamo ƙugunta ya manna da nashi, sannan ya haɗa bayanta da ƙirjinsa ya ɗora haɓar shi saman kafaɗarta. Nan nauyar ajiyar zuciya ta saki saboda wani saƙo na musamman da jikinsa ya aika mata. Wani abu kake so? Ta furta ƙasa-ƙasa. Ke nake so maman 'yan biyu. Duk wai baki da labarin na yi kewarki ne? Sai ta ajiye kwanukan alamar ta bar wanke-wanken. Abin da shi bai sani ba kunyar shi take ji sosai ta rasa dalili. Ci gaba da wanke-wanken ki. Za mu yi hirar a haka. Ba ni labarin bayan rabuwa baby. Ni kam na yi rayuwa ne kawai. Gani nan tamkar mutum mutumi. Ina rayuwa ne tsawon wata 5 ba tare da na san nau'in ɗanɗanonta ba. Amma alhamdulillah tunda alwashin da na ci na cika shi. A cewar ajiyar zuciya ta saki tana ɗauraye wani kwano. Ban san ya zan misalta maka ba Nur. Rayuwa babu kai ashe tamkar gangar jiki ne da babu ruhi. Kullum sai na yi kukan rashin ka. Raba dare nake ina kokawa da tunanin ka. Sai in ji kaman ka tafi kenan, kaman ba za ka dawo ba, kaman yadda Anti Su'ad ta tafi. Sai ta saki kwanukan ta juyo tana kallon shi. Sannan ta lafiya a ƙirjinsa kamar mai tsoron wani abu. Don Allah Nur, kada ka sake tafiya ka bar mu haka. Ni da yara duka muna buƙatar ka. Dagowa yayi suna duban juna kafin ya sakar mata ƙayataccen murmushi mai kwantar da rai. Ba za ta sake faruwa ba mai sumi. Ni ɗin ma ina tsananin buƙatar ku cikin rayuwata. Bari in nuna miki kaɗan wani ɗan yanki daga cikin yadda na kewar ku. Bai saurari komai ba, ɗaga ta yi baki ɗaya tana dariya da roƙon ya soke ta za ta taka amma ya ƙiya. Ya ce bai so ta yi komai wannan karan, shi zai sarrafa ta yadda ya ga dama, zai kuma ɗauke duk wani aiki da ya zama nata ya haɗa da nashi duka ya yi. Tunda suka haura saman sai kukan Amatu Rahman ne ya sauko da shi, ba ko kunya ya ɗauke su duka ya kai ma Ummi. Ba kuwa ta ce komai ba ta karɓe su, ya sanya kafa ya fito abin sai ya koma sashen nasu. Ranan kuwa can suka kwana bai karɓo su ba, ita ma Ummun bata aiko musu da su ba, da yake yaran sun riga da sun saba, ba kuma su fiye shan nono ba, hakan duka bai masa ba, haji yake gidan yayi kaɗan ya ɗauki soyayyar su. Da safe ko karyawa ba su bai sa ta shirya suka fice zuwa gidan shin nan wanda a nan kaɗai yake ganin za su faje kolin su. Ya ko baje kolin shi son ran shi, yayi wa soyayyarsa cikin zuciyarta sabis ta sake dawowa sabuwa fil, ya kuma sake dasa mata yadda za ta so shin. Irin soyayya mai zafi da tsayawa a rai wanda ba ta barin zuciya ta huta bare gangar jiki. Yayi ƙara'i iya son ran shi, ita kuma ta durƙusa ta tallafi dukkan nau'in abin da ya zo mata da shi. Na hadda ta haddace, na karɓa ta karɓe shi yadda ya kamata. Kwana ɗaya da wuni ta ji bai zancen su koma gida, duk da kararta da alkunyarta ta ci tura, yaranta na cikin ranta abinka da uwa. Tana zaune tana miƙa masa kayan shi da ɗaiɗai da ɗaiɗai yana shiryawa kamar yadda suka saba. Ta ce, Allah ya sa su Amatu za ka ɗauko man. Wa a'a, ki saka rai kin yaye su kawai, tunda Ummi ta gaya mun babu abin da ba su ci. Ke in fact ma za ki soma rainon ciki ne. Gira ta ɗan yamutsa a shagwaɓe, wa ke da cikin? Ni ban gaya maka ba. Bai kula ta ba har sai da ya gama fesa turaren shi sannan ya finciko ta jikinsa ba tare da ta tsammaci hakan ba. Haka ne ya sanya ta faɗawa jikin nashi gaba ɗaya. Ke kike da ciki? Tsakanin kwanakin dawowa ta ni na tabbatar da cewa na yi ajiya. Kuma ni na gaya miki, ke ma kuma za ki ga alama nan da 4 to 5 weeks. I am telling you. Dariya ce kawai tana mai da abin wasa. Dariyar shi ma yayi sannan ya ce, Za mu ga wanda dariyarsa za ta kasance ta nasara. Allah ya nuna mana, ta faɗa cikin basar da zancen. Wasa-wasa sai ga 'yan biyu shiru har sati guda. Su ma kuma suna gidan ba su komai. Ran da suka cika sati 2 sai ga Ummi da yaran. Cikin girmamawa da kunya ta tarbe ta. Ummin ta ce ga 'yan yaye ta dawo da su, sun zo kuma ganin gida, da Allah ya sanya alkhairi. Mamaki ya cika ta. Wato Almustafa ya ce musu sun dawo nan ne sannan ta yaye yaran. Kusan awar Ummin 2 sannan ta musu sallama ta tafi, ta sanar musu anti mama da baba suna nan zuwa. Abin kaman wasa sai ga zancen Almustafa ya tabbata, da kanta ta yi gwaji da PT strip. Kuka ta sake cike da tsoro da fargaba, ta yi firgai-firgai da ita tana jiran dawowar Almustafa. Ina za ta iya da twins wata 7 ga wani sabon cikin. Sanda ya dawo take gaya masa, dariya ya dinga kwasa abin shi hankali kwance. Sanda nake gaya miki kin ɗauka da wasa nake? Takaici ya cika ta. Wato shi ko a jikinsa ma sai abincin da ya jawo yana ci yana bai wasu Amatullah suna ta darun su abin su. Sai ta fashe da kuka ta miƙe ta shige ɗaki. Cikin mamaki ya bi ta da kallo don bai zaci haka ba, sai ya ji wani abu na susar ran shi. Mamaki bai cika shi ba har ya gama bawa yaron abinci, kafin ya kammala abin da zai yi sun bingire da barci. Hakan ya sanya ya kwashe su suka shiga ɗakin. Tana takura waje ɗaya tana jan hanci, da alama ta ci kukanta sosai. Sanya su yayi cikin gadon su da ke gefe ɗaya, ya tofe su da addu'o'i sannan ya nufe ta. Ya jima yana kallon ta kafin ya yi ƙas da murya. Me yasa ki kuka, Sumayya? Tun kafin ta bashi amsa wasu sabbin ƙwallar suka biyo kuncinta. Yanzu dan Allah ya dace a ce na sake samun wani cikin? Kai ya kaɗa, eh ya dace mana, tunda har Allah ya baki ya san cewa ya dace ne. Sai ta ɓarke da kuka tana faɗin, ni wallahi ba na so. Tun yana lallashin ta sai ya fahimci da gaske take, ya tunzura sosai. Maganganun da ta dinga yi suka ƙona ran shi matuƙa. Kanshi ya dinga lallasa bai tsitsinka mata mari ba, sai kawai ya miƙe ya ɗauki kayan shi ya fice a ɗakin. Ranar farko da suka taɓa raba makwanci kenan tun ran da ta zama ita kaɗai. Wasa wasa sai ƙaramin abu ya soma zama babba, ɗan abu ƙalilan sai ta sanya kuka. Ta daina kula shi sam, iyakarta da shi gaisuwa sai ko girki. Shi ma sai ya daina ci ko ta dafa ɗin, yadda ta dafa haka za ta zo ta ɗauke. Hakan nan bala'in ƙona mata rai, sam ba ta jin daɗin zaman gidan, amma gani take ita ce da gaskiya, ita ya kamata a bawa haƙuri. Buni buni kuka. Ko su Amatu ke faɗa ko rigima yanzu za ta sanya kuka. Wani lokaci ya zo ya kwashe abinsa ta karaci hancin ta ita kaɗai, wani lokaci su kwana ma wajensa, tana can ta kasa bacci saboda rashin sa, amma ba za ta nuna ko ta sauko ba, abin da ya ɓata masa fiye da zato. A hankali ta soma rama, ga laulayi tana fama da shi. Cikin hakan Allah ya kawo Halima Abuja, sun zo wani semina ita da Abdulrahman, ta leƙo ta wunan musu. Baki kawai Halima ta sake tana duban Sumayya, yo ai ko ita ba za ta tafka wannan shirman ba. Shi yasa da ta shigo tana yaban gida sai kawai take cewa abin ma haushi ya bata, ta kasa ce mata komai har ta tafi. Daɗin abin ma su ƴan biyun babu abin da suka yi sai girma da suka daɗa da ƙiba kaman ana jan su. Ashe mama ta zayyane wa komai, ranan ta ga tashin hankalin da bata taɓa gani ba. Jin muryar maman ta sauya ya ɗaga hankalinta. Ta mata faɗa kaman ta cinye ta, ta kuma tabbatar mata matuƙar bata sauya ba to kaman a kunnen malam. Ta kuma sani gamansu ba zai mata kyau ba. A ranar ta zauna ta wa kanta bita ɗaya bayan ɗaya, istighfari ta dinga yi sanda ta dawo hayyacinta, ta tuna girman zunubin da ta ɗauka a wannan tsakanin abin da ta yi wa Almustafa a ranan. Duk abin da ta ɗan ja baya da yi duka ta miƙe ta yi. Ta yi wa ‘'yan biyu kwalliyar su duk da dama bata fasa ba, amma ta yi wa ɗin ta musamman ce, ta bar su falo cikin kekunan su ta shiga nata wanka. Tun da ya shigo ya fahimci sauyi a falon, bai ce komai ba ya kwashe yaransa da ke ta ɓangala masa dariya da ɗaga masa hannu, kowa na son ya soma ɗaukar ta. Dariya ta saki ya kwashe su baki ɗaya ya haura sama da su, sannan ya kwashi kekunan su ya kai ɗakin sa. Ko da ta fito ta ga bata gansu ba ta san ya shigo kenan, duk sai ta ji ba daɗi. Tabbas bata kyauta ba, a da bai shiga ko fita sai da saninta, amma yanzu duka ta ɓata waɗannan lamura. Sai da ta gama shiryawa tsaf cikin wasu sabbin ƙananun kaya da ta taɓa siya a Dubai, bata taɓa amfani da su ba sai ranar. Ta yi masifar kyau, kai ka ce Sumayyan nan ce 'yar 18, kamar bata haifi yara har uku ba. Ta koma saman dining ta kwashe abincin ta jera kan wani kwando mai kyau ta haura saman da su. Sanda ta tura ƙofar ɗakin yana zaune saman gado da su abansa, ko ina birjit da kayan wasan su kala-kala. Ɗaya na saman ƙirjinsa, ɗaya na saman cinyarsa, yana ɗan kaɗa ƙafar a hankali, yana ɗan bubbuga bayan Amatul Rahman da ke saman ƙirjinsa, da alama bacci suke ji kuma dab yake da ɗaukar su, dan ya saba musu idan za su yi bacci hakan yake musu. Da zarar kuwa ya musu bacci zai ɗauke su ba wuya, abin sai ya burge ta, duk da cewa ba karon farko da ta ga hakan ba. Yanzu mahaifi uba irin wannan shi zaki hana wa samun yara? Zuciyarta ta tuhume ta, sai take jin rashin kyautatawar tata sosai. Sannu da zuwa, ta faɗa a sanyaye. Ɗaga kai yayi ya dube ta, sai kuma ya kauda idanun nashi. Ta masa kyau ba kaɗan ba, ji yake kaman ya je ya rungumo ta, sai dai muskilancinsa ya motsa ga ɓacin ranta da ke saɗakar zuciyarsa.
Yauwa, ya amsa can ƙasa wanda da ƙyar ta jiyo amsar. Sai da ta kammala shirya komai bai ce mata ƙala ba, ta matso kusa da shi ta sunkuya tana faɗin. Sani da zuwa, bari in ɗauke maka su ka zo ka ci abinci. Dakata, bari mun su, ai kayana ne ko? Ya dakatar da ita da alamun zafi tattare da shi. Amma sigar da yayi maganar kawai ta san akwai fushi cikin maganar tasa. Wai na ga abinci, ba zan ci ba, a ƙoshe nake. Sai kuka ya ƙwace mata, idanunsa ya lumshe yana sauraron ta. Bai son ya ji kuka ko kaɗan, sai ya ja ƙaramin tsaki wanda ya sake karyar da zuciyar Sumayya. Miƙewa ya janyo gadajen yan biyu ya saka su a ciki ya tofa musu addu'a, sannan ya dawo saman gadon ya tattare dukkan kayan wasan nasu da kofunan su da ya haɗa musu abinci da fidas ya kammale su waje ɗaya. Ya sake komawa ya miƙe bayansa jikin fuskar gadon tare da miƙe ƙafafunsa. Har yanzu kukan take bata tsagaita ba, yana jin kamar ana jan ran shi ne. Ƙarasowa ta gaban shi kanta a ƙasa ta durƙusa. Ka yi haƙuri don Allah ka yafe min. Na san cewa ni mai laifi ce a gare ka. Laifi? Na me fa? Bayan kina jin kin yi daidai sai kuma daidan ki ta koma laifi. Hawayenta suka sake ƙaruwa, ta sake ƙasa da kai. Na sani na cancanci duk wani hukunci, amma ka yi haƙuri ka yafe min don girman Allah. Har cikin zuciyarsa kalaman suka kai ziyara, sai suka sake taso masa da ɓacin ransa maganganun da ta dinga gaya masa a sannan. Ke zan bawa haƙuri ai tunda ba a yi miki daidai ba ko? Kai ta kaɗa. Ba haka ba ne. To yaya ne? Sumayya, ki gaya min me na rage ki da shi da kike tantamar haihuwa da ni? Menene da ake buƙata wanda ba kya samu? Me ya aibona? Da me na gaza miki? Ci, sha, sutura ko muhalli? Ki gayan ɗaya daga ciki, me kike so na yi miki? Ina kike so na saka raina? Me ya laifina? Akan me zan ƙi na haihu? Me Allah bai min ba? Ina da arzikin da ko ƴaƴa miliyan za a haifa min zan iya ɗaukar nauyin su. Zan iya kula da su. To me yayi saura? Me ya rage min? So kike ki tunzura ni? Ki tunzura ni na yi abin da ban yi niyya ba? Kin san mata nawa ke kawo min kansu na aure su? Duba nan. Ya faɗa yana buɗe wayoyin shi a zafafa kamar yadda yake maganar cikin zafi, ya shiga fannin saƙonni ya buɗe kana ya tura mata dukkan wayoyin gabanta. Su'ad bata yi 40 ba, baban yarinyar da na yi wa aiki ambasadan Najeriya yake min tallan ƴar shi. Duba ƙasa bayan shi ga sauranan mutane iri daban-daban. Ba wadda idan na ce ina so za a hana ni. So kike na ɗauko wata cikin su dolen dole na kawo rayuwar mu? Kuka ta fashe da shi ƙwarai fiye da na ɗazu. Tausayinsa da tausayin kanta ya kama ta. Tabbas gashi nan har da hotunan wasunsu. Ka yi haƙuri don Allah man, ka yi haƙuri. Wallahi na daina, ina son cikina, ina son abuna, kuskure ne. Sai tausayin ta ya kama shi ganin yadda take kuka haikan. Haɗe hannayensa ya yi waje guda yana duban ta. Yanzu ya kike so a yi? A cire miki cikin? Wata harara da bata san da ita ba ta watsa masa. Wallahi ba na so, ina son abuna kuma ba wanda zai cire min. A zahiri da ran shi a ɓace yake. A zahiri da ran shi ba a ɓace yake ba, tabbas dariya ce za ta zo mishi. Amma da yake yana cikin ɓacin rai sai hararar tata ta saukan masa da sanyi cikin zuciyarsa. Ya limshe idanu sannan ya ware mata hannayen shi tamkar jira take, sai ko ta taso da hanzari ta faɗa ya rufe ta rub, ta sake narkewa da wani salon kuka. Relax baby, relax, ya faɗa yana shafan sumar kanta da ke fake waje guda. A hankali kukan ya ragu, ta soma sauke ajiyar zuciya. Ka ce musu kana so? Ta furta a hankali. Suwa? Ya tambaye ta yana ɗan tunani. Au, ya faɗi bayan ya tuna, sai ya sanya dariya har sautin tana fitowa. Wato wani kishi da da can bata da shi a yanzu za ta koya. Ban ce musu ba, amma in dai kika sake cewa baki son baby na da ke jikin ki, to ki tabbatar zan auro Saliha ta haifo min yara iya yadda nake so. Bai ƙarasa ba ta cika masa kunne da kukan shagwaɓa. Sorry, sorry, ba zan sake faɗi ba in dai ke ma baki sake ba, ya faɗa yana dariya tare da sake gayyato ta zuwa cikin jikinsa. Tela mo tana dariya ciki ciki. Kusan tare suka sauke ajiyar zuciya, kowa na jin nauyi na sauka daga ƙirjinsa saboda ba ƙaramin kewar juna suka yi ba. Ba wanda bai jigata ba cikin su, dauriya kawai suka yi. A ranan an biya bashin soyayya ƙwarai, dama an ce fushin masoya hutu ne. Rayuwa mai cike da tsafta da ingantacciyar soyayya ke gudana cikin gidan. Gida ne da suka gina shi cikin so da ƙauna da aminci. Kowane farin ciki ɗan uwansa shine nasa, dukkan su kowa da ƙoƙarin ganin ya kyautata wa ɗan uwan shi yake. Sai da cikin ta yayi wata 2 cif sannan suka ɗaga Dubai da kyawawan ƴan biyun su. Sun tafi sun bar mutane da kewar su a can ɗin ma gida sai ya koma musu mai ɗauke da falo ɗaya, kicin mai girma da korido biyu. Ɗaya ɗakunan baccin su shi da Sumayyan, ɗaya kuma na yaran da Safaya ɗin wani guda. A nan ɗin ma ingantacciyar rayuwa suka shimfiɗa, duk abin da yake so shi take masa, kamar yadda duk abin da take so shi yake mata, matuƙar bai saɓa dokar shari'a ba. Katuwar harabar gidan dattijon tsohon Professor Muhammad Muktar wanda aka sauya wa ginin gidan fasali, ƙawace yake da nau'o'in ado kama daga yadiddika balan-balan da launin ƙwayoyi Ƙwayaye iri-iri. Kujerun zama da tebura na alfarma, kafet-kafet da aka ƙawata wajen. Iya ganin ka yara ne ke sha'aninsu wanda ba za su gaza shekara 5 zuwa ƙasa ba. Sai kuma manya jifa-jifa wanda 'yan uwa ne na jini. Daga ƙofar iya wajen da aka tanada saboda sha'anin makeken hoto ne na Amatullah da Amatul Rahman, 'yan biyu kyautar Allah. 'Ya'ya ga Dr. Muhammad Muktar, hamshakin attajirin nan wanda ya mallaki kamfanoni na sarrafa abaya da mayafai a ƙasashen duniya daban-daban. Babban mai noman auduga a faɗin Najeriya, mutum da ya mallaki manya-manyan gidajen marayu da gajiyayyu wanda babu irinsu a faɗin Afirka da ke taimako ga waɗannan mutane. Mijin macen da ta zama haske wa al'ummar Najeriya, ba ma yankin Arewa kaɗai ba, matar da ta mallaki centers na koyawa mata sana'o'i, centers na horar da yara 'yan mata matasa, macen da ta shahara wajen gina makarantu da masallatai, matar da ta yi fice wajen samar da makabartu, tallafawa tsofaffi da masu rangwamen gata, wato Hajiya Sumayya Suleiman Abdu. Sannan jikoki wajen dattijo mai cike da dattako da karamci, tsohon ambassador Muhammad Muktar Gombe. Yau rana ce ta musamman wanda ilahirin jikoki da 'ya'ya wanda suka fito daga ɓarin familin Muktar na uwa da uba da kuma na abokai da duk wanda ya haɗa alaƙa da Sumayya, dukkansu suna gidan. Rana ce ta murnar zagayowar ranar haihuwar Amatullah da Amatul Rahman wanda suke cika shekara 3 da haihuwa. Duk yaran matan da ke wajen suna sanye cikin dogayen riguna faraƙal da aka yi wa adon baƙi, wanda kyauta Dr. Almustapha ya ba da a rabawa duk wanda ya halarci wajen. Mazan ma jallabiya ce ta maza faraƙal da baƙin hirami a kansu. Wajen yayi kyau matuƙa da irin adon da aka masa na fari da baƙi. Shewa yaran suka sanya sanda aka iso da katon kek ɗin 'yan biyun cikin kwali, aka sanya shi a mahallinsa, aka buɗe shi, jiran fitowarsu kawai ake. Daga ɗaya ɓangaren yaran suka fito sanye da gown golden mai adon baƙi, ta cikin tsawonta ya kai gwiwa, sai gajeren hannu, sai ta saman mai dogon hannu. Kallo ɗaya za ka yi musu idan baka san su waye iyayensu ba ka ce daga jinsin Larabawa aka ɗauko su. Sun kwashi kyau ta kowane ɓangare, sun yi kyau matuƙa da gaske. Takalmin ƙafarsu kawai abin kallo ne. Kana duban su kasan sun ji gata iya gata. Daga bayan su kuma Hajiya Sumayya ce ɗauke da wani yaro wanda sai ka rantse Usainin Sumayya ne saboda kama. Sanye yake cikin wando na yara tirikwata da bakin takalmai high top na yara, sai farar shirt a jikinsa mai gajeren hannu. Kan yaran na kwance saman kafaɗar ta. Kar ka so kaga Sumayyan a lokacin ta yi kyau na ƙin ƙarawa. Sanye take da wani lafiyayyen lace wanda aka yi wa kyawunsa da tsaruwarsa kaɗai ya isa gaya maka shi ɗin mai tsada ne. Fit ne mai ɗan turuwa wanda aka yi wa ado ɗaiɗai da mint green. Komai nata ya dace da shigarta. Ita ɗin ma kana duban ta kasan cewa Allah ya yi halittar mace a wajen, wadda kyau da nutsuwa suka haɗu suka nuna hutu da tsantsar jin daɗin da take ciki. Murmushi kawai take sakewa sanda ta ga yawan yaran da ke wajen ya tara, ciki kuwa har da yaran Yaya Abubakar, yaran Halima da kuma yaran Zainab, yaran Farida, Huda da uwar gayya Amira wadda ke cikin su tana ta ƙoƙarin saita wajen. Sai yaran Mahmud da Mus'ab mace da namiji, ga kuma yaran Lamin da Usman, Musaddiq da Huzaifa ne ba sa ƙasar banda nasu yaran, sai dai ayi hotuna a tura musu. Baki ɗaya wajen ya ruɗe da hargowar yara, ba don ba ka jin komai sai hango bus ɗin su Amatul Rahman. Yarinya ce mai tsokana, rawar kai da surutu. Ita ce Usaina, sai dai ta fi 'yar uwarta iya komai. Sai ka rantse ita ce babba. Kusan duk yaran da ke wajen ɗan tim ɗinta ne. Ɗaiɗai ne suke sabga da Amatullah. Ita kam za mu iya cewa tayo gado ne, gadon muskilanci, rashin shan magana da shiru-shiru. Hakan ya sanya Amatul Rahman ta raina ta ƙwarai, dan ma mai bi musu a hakan ma Sumayya ta yi tsayuwar daka a kansu. Wani lokaci Muktar wanda shi ke bi musu, wanda ya ci sunayen mutane biyu, shi ke shigarwa Amatullah ɗin, suna kiran shi da ƙarami, yayin da Al-Mustafa ke kiransa da aboki. Amatullah da Amatul Rahman kuma daughters, idan ɗaya zai kira za ya ce daughter. Ƙaramin da ke hannun Sumayya kuma shine Muhammad mai sunan Baba Prof, suna kiran shi da Amir. Cikin lokaci ƙanƙani aka soma gabatar da bikin birthday ɗin wanda ya masifar ƙayatarwa. Yara sun wala, sun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Aƙalla sai magariba sannan suka soma haramar tashi, masu tafiya suka fara zuwa ɗaukan su. Masu kwana cikin gida kuwa kowa ya shiga ciki. Bayan Amira wadda kwana za ta yi ta saka duka yaran mata suka yi wanka, sai ta fice zuwa wajen Ummi ta bawa ƙaramin yaron ta nono, wanda yaran ta biyu, babbar ita ce Farha, sai ƙaramin Hadib. Sumayya ta bar da su tana tsakiyar su tana fama da su kan kowanne ya nutsu. Mai cin abinci ya ci, mai kwanciya ya kwanta. Wahalar da ita suke sosai don Amatul Rahman ta haɗa gang suna ta tayi, miƙewa tsaye ta kawai tana kallon su. Wannan yarinya hala fitinar Amira ta ɗauko ne, ta raya hakan cikin zuciyarta. Ƙaramar dariya ta ji an saki a bayanta, hakan ya sanya ta waiwayowa a hankali. Almustapha ne tsaye jingine da ƙofa, hannayen shi harɗe a ƙirjinsa yana murmushi, da alama ita yake wa dariya. Sauke hannayen shi yayi ya fito ta da hannu, dan tabbas idan ya sake ki shigo cikin ɗakin yaran ba za su bar shi ya fita da wuri ba. Ta gane sarai me yake nufi, sai ta dubi jikinta, dan tunda aka tashi daga wajen bata wanka ba, abin da take ta sauri ta kenan kada ya zo ya same ta a hakan. Sai gashi bata Cimma nasara ba. Kafaɗar shi ya ɗage haɗi da girar shi, ya watsa hannayen shi yana murmushi alamun babu ruwan shi. Ta nuna kanta da yatsa alamar niko, ya kaɗa mata kai yana nufin eh ɗin. Sai kawai ta juya ta dubi su Amatullah ta ce, "Amatu, ga Abul Aulad." Take kowa hankalinsa yayo kan ƙofar, kafin ka ce meye sun miƙe sun ɗunguma kan shi. Wayyo, Sumayyan ta gama masa tsiya yau, ya san ciwon kai babu fashi. Idan ba a yi da gaske ba ma, duk yadda ya ci wa yau ɗin buri ba zai iya aikata komai ba. Tana masa dariyar mugunta ta zame ta bar shi da su. Hakan ya bata damar yin wanka ta shirya tsaf, sannan a gurguje ta masa abin da zai ci, sannan ta dawo wajen su. Daga bayan su ta tsaya tana kallon su tana sakin murmushi a jajjere. Babu shakka haihuwa rahama ce, yara ni'ima ce. Ko da shashancin su kawai wani lokaci abin ɗebewa zukata kewa ne. Almustapha da bai son hayaniya ko kwaramniya ko kankani, yau sai gashi tsakiyar yara ya buɗe musu kwalin chocolate, wasu na cin gugur popcorn, wasu na fama da ice cream, baki ɗaya sun ɓata mashi jiki, amma ba yadda ya iya, haka yake biye musu. Sai da ta gaji da kallon su don kanta ta ga sun fara takar da shi ya so mu riƙe kai, sannan ta ƙarasa wajen tana masa dariya. Ya ɗaga kai suka haɗa ido. Maimakon hararar nuna ta masa laifi da yayi niyya, sai gashi ya bige da zuba mata idanu yana kallon ta kaman zai cinye ta. Sai da ta kaɗa hannunta saitin fuskar shi ta zauna gefen Madina yar gidan Abida ta biyu, ta janye gugurin ta soma ci. Garɗin madara da na zumar da ke ciki na ratsa ta har da lumshe ido. "Madam, you are pregnant fa. Kin san yaushe na yi shi? Ran da za mu baro Dubai. Unforgettable night ɗin nan da kika bani," ya raɗa mata saitin kunnenta sanda yadda ba wanda zai ji su. Sai cak ta tsaya da taunar ta waiwayo tana duban shi. Ta san tun da ya faɗa ɗin mawuyaci ne idan ba hakan ba ne, saboda ba yau ya fara ba, kamar wani mai gani har hanji. Duk sanda ya yi cikinsa shi ke gaya mata, kuma daga ƙarshe ya tabbata haka ne. Haka suka yi cikin ƙarami da cikin Amir. Tana son nuna alhinin da ke cikin zuciyarta, amma ta san sharaɗin yin hakan ba ta manta ba. Ya ce duk sanda ta sake nuna ba ta son cikinsa, ta tabbatar da cewa ta ba shi license na ƙara aure ne. Har yau diyar ambassador na Nijar na nan, duk da an kusa bikinta, idan ya ce yana so babu abin da zai hana su bashi. Amma likita, dan Allah na auro Salaha? Kaɗa kai ta da sauri. Amir fa shekararsa 1.5 yanzu fa. Sanda kika haifi aboki shekarar su Amatu 1 da wata 4. Me ya same ki? Kai ta kaɗa, ba komai. Kada fa ki wa Allah batulci, kin manta sunan da ake kiran ki a baya? Astaghfirullah, ta ambata da sauri. Har yau bata mance rigimar cikin ƙaramu ba. Anti Ni'ima cewa tai tana so a bata ita. Tun a sannan jikin ta ya sake sanyi, sai yanzu za ta sake gwadawa. Abanka da ɗan adam kayan Allah. Taimake ni ki sallami yaran nan. Dan Allah ne ma aje da ni, ya faɗa yana langaɓe kwai ganin tausayi kaman gaske. Bushewa ce da dariya dan ya bata dariya. Cikin wayo da dabara ta dinga kai suna kwanciya, har da Amir kuwa duk da dafarsa. Amatu Rahman kawai ta rage. Ta kafe kai da fata sai an fara buɗe gift da suka samu a daren. Tun tana daurewa har ta bata haushi ta kai mata duka. Ta ku same ta a cinya ta da ku sosai, kuka ta sake ta soma sosa wajen, yayin da Sumayyan ta rufe ta da hargowa kamar za ta sake kai mata wani duka. Kallon ta kawai Almustafan yayi, sai ya ɗauke kai ya janyo Amatul Rahman ɗin ya yaye rigar jikinta. Abinka da farar fata wajen ko yayi jazur sosai. Shafa mata wajen ya soma yana hura mata iska cikin salon nusarwa ya ce, "Ba a yi wa mama musu da taurin kai. Haba Amatu, ke da kike babba, baki ga su Ikram da su Afan duka sun kin girme su ba, kuma sun tafi sun kwanta, baki san mama ta huta ne ita ma?" Kai ta gyaɗa alamar tana so a sanyaye. Tun jiya mama bata zauna ba. Ki ba ta haƙuri, ki ce ba za ki ƙara ba. A sanyaye ta dubi Sumayya ta kicin kicin da rairanta na wani irin ɓaci, wanda abin da ta mata bai kai ɓacin ran da take ji ba, dan idan da sabo ta saba da halin Amatul Rahman. "Ammi, ki yi haƙuri." Da yake suna kiranta da sunan da Abdallah ke kiranta ne, saboda duk hutu a nan yake zuwa yayi. Akwai sabo da shakuwa sosai tsakanin su, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Su kansu a yanzu sun ɗauka baban su shi ya haife shi. An ce musu shine babban su, yana Kano ne yana karatu, sai ya gama zai dawo. Kin amsa mata ta sai da ta maimaita sannan ta ce, "Naji, tashi ki je ki kwanta." Miƙewa ta yi har ta soma takawa ta ce, "Ammi, amma yaya Abdallah da ya ce zai kira mu bai kira ba fa." "Ban gaya miki jarrabawa yake ba, baya waya sai ya gama?" ta faɗa mata a tsawace. Sai ta juya sumsum ta fice zuwa ɗakin, yayin da Al-Mustapha ya zuba mata ido sai da yarinyar ta fice sannan ta ja tsaki suka haɗa ido da shi. Ɗauke kai yayi ya miƙe ya wuce nashi bedroom ɗin, sannan ta miƙe ta bi shi a baya.
Sanda ta shiga har ya shiga wankan shi, kwafa ta ganin ya haɗa ruwan wankan da kanshi kenan, abin da ya kasance aikinta ne ita ke yi. Hakan ya sanya ta zauna tana haɗe rai, ta janyo wayarta ta soma neman mamanta. Ba jimawa ta ɗaga, sun yi hira sosai, ta tambaye ta 'yan jikokin nata, ta ce duk sun yi bacci. Suna gamawa ta katse ta kira Halima suka gaisa, ta haɗa ta da Abdallah wanda ke ta karatun common interest za a shiga secondary. Ta gama hirar su ta masa addu'a, sannan ta kira Zainab ita ma suka gaisa. Ta ce ga ta kwanta shiru, gidan ba daɗi duk saboda hayaniyar yara. Gashi sabon gida suka koma, sabuwar unguwa. Dariya ta ce idan zaki kwanta ma ki baccin ki gwara ki, dan su yanzu haka ma sun jima da yin bacci. Dariya ta yi suka ɗan taɓa hira, sannan ta katse ta kira Nafisa. Ita ma yaran Nafisan na wajen ta su biyu, sun yi hira abin su sosai irin ta ƙawaye kafin su yi sallama. Daga ƙarshe ta kira Yaya Hanasu wadda a yanzu ta bata jari take business na sai da atamfofi. Ba ƙaramin ciniki take ba sosai, rayuwarta da ta yaranta da ke gidan aure ta inganta sai son barka. Daidai sanda ta ajiye wayar ya fito yana share jikin shi da tawul, suka sake haɗa idanu ta kau da kai. Dariya yake ƙoƙarin ɓoyewa amma ya kasa. Ya sani cewa ta koyi fushi cikin kwanakin tun kafin ta san cewa tana da cikin, wanda ya sanya baya rasa nasaba da cikin da take da shi. Kowanne ciki akwai irin yanayin da yake zuwa ma mace da shi. Yadda ta haɗe rai ya sanya dariyar fitowa a dole, sai ta juyo ta dube shi, take ta saka kuka kaman ƙaramar yarinya. Dariya yake sosai ya aje tawul ɗin ya tako zuwa inda take. You are crying like a baby. Ko ƙarami ba za a yi irin wannan kukan ba. Wai me ma aka miki? You beat my daughter, ban ce da ke komai ba. Shi ya ɓata miki rai ko kuwa? Wallahi hanci na kake wa dariya, ta faɗa tana shafa hancin wanda sai yanzu ta ji alamun ya buɗe kamar cikin ƴan biyu. Wata dariyar ce ta sake harɗe shi yayin da ta ƙara volume na kukanta. Ganin tana kukan bilhaƙi ya sanya ya fara damunsa, sai ya sassauta dariyan ya tako gabanta, kan gwiwoyin shi ya durƙusa, ya sa duka hannayen shi ya kama kunnuwansa yana cewa, "It's okay, I'm sorry, I am really sorry babe. Idan baki huce baki min duk hukuncin da kike so." Sai ta fara sassauta kukan tana kallon shi tsawon minti 5 kafin ta ce, "Labari zaka ta bani har na tsawon awa ɗaya." Dariya ta sake kama shi, wannan karan ya maida ta, ya sani sarai mugunta ta shirya masa. Ta ina zai iya surutu na awa ɗaya? Ai da sai ya sha magani. Sai ya narke mata kalan tausayi, ya sanya tafin hannun shi duka biyu a kumatunta alamun tagumi. "Wayyo ummina, kina ina ana function ɗina?" Salon yadda ya maganar dole ya baka dariya. Sai da ta dara sannan ta maze. Ba ruwan ummi a nan, ita ta aike ka yi tsokana. So tun da karanta labarai ya maka tsauri, sai kai kamun kunne ko tsallen kwaɗo, wanne ya fi maka? Hannayen shi ya haɗe waje ɗaya yana jujjuya kai. Almustapha, yau kaga ta kanka, wallahi ka taɓo uwar biyun nan. Idanu ta zaro. Wai gaya maka yan biyu zan haifa? Insha Allahu ki sa ido ki gani. Zuwa na umara na ƙarshe kafin ki samu cikin su na roƙa, kuma na san insha Allah Allah ya amsa. Hararar shi tai, sai ya saki dariya ya miƙe yana ɗaga ta. Kinga, na ga labarin babba ne, mu je ki wanka ki zo ki ji. Shi ya raka ta ya kuma tsaya ta gama wankan suka dawo ɗakin tare. Tana jikinsa yana daddanna kwamfuta. Bangaren hotunan da suke cikin kwamfuta ɗin hannun shi ya kai kan hotunan sa Amatullah da Amatul Rahman, Aboki da Amir. Hotuna ne kala-kala, wasu cikin gidansu, wasu a makaranta, wasu bakin ruwa sanda suke fita shan kofi, wasu kuma a wasu park park da ya saba kai su duk ƙarshen sati idan bai samu dama ba kuma bayan sati 2 ko su mai ta ɗebe su su fice. Da yake Dubai gari ne da suke da yawan wajen shaƙatawa, sai wanda ka zaɓa. Yana son yaran shi ƙwarai, yana son moment ɗin wanda zai kai su wajen wasan yara, ya zauna daga gefe guda yana lura da duk motsin kowannensu, yana musu hoto ko videos yana kalla yana murmushi. Ba shi kaɗai ke ganin kyawun yaran nashi ba, kowa cikin dangi yana faɗan haka, sun fita daban, haka tarbiyyar su abar kwatance ce da misali. Duk da zaman su a baƙuwar ƙasa hakan bai sa sun yi sakaci da tarbiyyar su ba, hankalin su na tashi ƙwarai ko yaya suka ga wani canjin ɗabi'a a wajen su, har sai sun tabbatar sun gusar da haka. Sai da ya gama kallon tana taya shi suna tattauna kowanne halin kowanne daga cikin yaran nasu, sannan ya fita ya soma nuna mata wasu sabbin estate da ya gina cikin Abuja. Sai da ya kammala tsaf sannan ya ce, ɗaya naki ne, akwai kuɗi da na saka miki cikin account, ki duba. Idanu ta zaro za ta yi magana sai ya ɗora hannun shi kan leɓɓansa. Kada ki ce komai, a duk sanda kika haihu na yi yunƙurin yi miki kyauta sai ki ce a'a. Wannan karam kam kada ki hana ni, kuma kada ki ce komai. Ƙwalla ce ta cika idanunta, sai ya soma share mata yana murmushi tare da cewa, kin cancanta, kin fi ƙarfin komai a wajena. Godiya ta yi masa sosai da addu'a mai bala'in shiga zuciya da ratsa jiki. Bayan ya gama amsawa ya sake cewa, akwai abin da nake so a yi wa Su'ad da Muktar, abban Abdallah. Sadaqatul jariya? Ta tambaya da sauri, murmushi yana duban ta. Eh, dama na san abin yana ranki.
Na sanya wani yaro Sharu ya binciko min ƙananun hukumomi da ke Kano, Gombe, Katsina da Jigawa waɗanda ke buƙatar ruwan sha, masallatai da makarantu za mu gina. Allah ya sanya ladan a mizanin su. Noma zan yi mana saboda halin rayuwa. Duk da gidajen marayun da na gina da ƙungiyoyi na tallafi da nake badawa kan bai gamshe ni ba. Za mu ƙara saboda mu tadda kyakkyawan guziri a lahira. Ke ni, Ummi, Baba, Malam har da Anti Mama. Kuka ya ƙwace mata, ta rasa da bakin da za ta masa godiya. Wani irin taushin zuciya gare shi haka. Allah ya maka kyakkyawan ƙarshe, ya raba ka da iyayenka lafiya. Addu'ar ta ta ƙarshe da shi kenan. Idanu ya limshe yana amsawa don ba ƙaramin daɗi addu'ar ta yi masa ba. Na gama shirya komai. Insha Allah za mu ba da Abdallah da zarar ya gama junior secondary a Dubai zai yi senior da jami'a baki ɗaya har sanda zai ce karatu ya ishe shi. Murmushi ta saki tana goge hawayen farin ciki. Ɗanka ne Nur, duk yadda kai daidai ne. Ina son Abdallah baby. Allah ne bai yi zai fito daga tsatsona ba, ina jin sa kamar ɗana na ciki na. Murmushi kawai take, ko yanzu babu abin da Abdallah ya rasa banda mahaifi wanda ya haife shi. Amma a rayuwar shi sai dai yayi wa wani ma. Kafin ta ce komai wayar ta da ke gefe ta ɗauki ruri. Sunan Zainab Kano ke yawo, ta miƙa hannu za ta ɗauka, ya riga ta ɗaukar ya kashe wayar tana kallo. Time ɗina ne, na tsana abin da zai dinga shiga tsakanina da ke. Ban san abin da zai dinga hana ni kallon ki. Murmushi kawai ta yi, ta san da biyu yake faɗin haka. Ta rasa me yasa duk mutanen da suka munana mata ya fi riƙar Zainab akan kowa. Bai hana ta ce mata duk abin da ta yi niyya ba na alkhairi, amma bai san tarayyar su ko kaɗan. Zainab ce yake kiranta, wadda sun haɗu da ita ne ran da ta kaddamar da buɗe ƙungiyarta ta taimakon nakasassu da masu buƙata ta musamman da ke cikin gidan yari, wanda Zainab na cikin su. Ranar ta yi kuka, ta yi kuka, wanda hakan ya sake ɓata ran Almustapha kamar yadda Zainab ɗin ita ma ta yi kuka kamar ta cire idanunta. Zainab ce babu ƙafafu biyu, tana rayuwar tattalbateti, ba ta da cikakken wajen zama. Mamarta bakin cikinta ya kashe ta, babansu ya koma ƙauyensu bayan ya aurar da ƙannenta. Ɗanta Nafi'u kuwa an sace shi, an neme shi an rasa sama da ƙasa. Daga bisani bincike ya tabbatar masu yankan kan da ta so sai da Abdallah ne ba su same shi ba, suka ce ba za su haƙura ba tunda ta saka musu rai suka ɗauke shi suka salwantar. Ba za a sake ba yallaɓai insha Allah, ta furta tana murmushi. Sai ya saki murmushin shi ma ya janyo ta jikinsa sosai yana shakar kamshin ta, wanda ko tafiya yayi yana ɗaya daga cikin abin da ke tsaya masa game da ita cikin ran shi. Ranar Lahadi za mu wuce Kano da duka yaran nan a maida su gida saboda birthday kin ɗauko musu yara haka kawai. Tab, wallahi ni kan bani iya barin yara na su motsa nan da can. Duban idanun shi take tana dariya. Allah ya zuba mishi ƙaunar yaran shi, inda Allah ya taimako hakan bai sanya sun sangarce ba, yana tsawata musu da nasiha idan suka yi ba daidai ba. Cikin salon tsokana ta ce, wai da zan bar su nan gidan wajen Ummi ma idan za mu koma, ko na kai wasu Kano wajen su Zainab. Allah ya baki sa'a, kawai ya faɗa yana kashe system ɗin ba tare da ya dube ta ba. Hakan ya bata dariya sosai. Ni na isa, tuba nake yallaɓai, Allah ya taimake ka. Daga kai kawai yayi. Da kai da kaya ai duka mallakar wuya ne, ko ni kaina ban da iko da kaina sai abin da ka zartar. Wani juyi yayi cikin zafin nama ya juye ta ƙasa ya danne ta yana duban ƙwayar idanunta. Ita ma shi take kallo, kowannen su na fidda murmushi suka soma musayar numfashin juna. Sai yaushe zaki daina karambani ne haka? Farin ciki da umarni na ne ko yaushe gaba da komai da naki, ko baki so? Cikin siga ta raɗa da muryarta mai tsananin laushi tace tana girgiza kai. Babu wannan ranar, ban ganta ba Nur. Mijina ne kai na musamman, ɗaya tamkar da miliyan. Ina son na ci gaba da kasancewa mace ta gari a gare ka. Na shiga kabarina kana mai yarda da ni. Kin daɗe da amsa wannan sunan baby. A mace ta garin ma ke ta musamman ce. Da mutum na bawa ɗan uwan shi mutum aljanna tun a duniya da tuni na baki Sumayya. Na gode wa Allah da ya sanya kika zamto cikin kundin ƙaddarata. Fari tai da idanunta cikin tsantsan farin ciki da jin daɗin lambar yabo da cikakkiyar yardar da ta samu daga mijinta ta ce, ni ce da wannan godiyar Maiman. Na gode wa Allah da ya cika kundin ƙaddarata da zallar farin ciki da samun miji na gari kamar kai. Ya sauya kukana ya koma dariyata, fargabata da rashin tabbas ya zuwa yaƙini da cikakken tabbaci. Dariyar zallar farin ciki ya saki yana sake ƙanƙame ta. In dai haka ne sai dai mu ci gaba da damƙa wa junan mu zallar ƙauna, soyayya da yarda. Mu kuma yi addu'ar haɗuwar mu a aljanna, ki zame min jagorar matana ta gidan aljanna. Kai ta jinjina tana sake shigewa jikinsa tana jin wani aminci gewaye da dukkan rayuwarta. In dai haka ne ina mana fatan haɗuwa gidan aljanna. Allahumma amin ummu auladi, ya furta cikin zafin nama yana haɗe bakin shi da nata. Ya shiga aika mata saƙonni. Ni kam nace Allah ya bar ƙauna. Na fice na bar musu ɗakin a hankali, na fice daga gidan ina masu ban kwana da su tare da musu kyakkyawar fata har zuwa ƙarshen rayuwarsu da ci gaba da samun dawwammamen farin ciki. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen littafinmu na Kundin Ƙaddarata, wanda muka shafe aƙalla wata da watanni muna karanto muku shi. Da fatan ya zame muku darasi kuma izina, ya nishaɗantar da ku yadda ya kamata. Muna masu fata da addu'ar Allah ya amintar da ku daga dukkan wani tsoro, firgici da faɗuwar gaba. Ya Ubangiji ya musanya mana ƙaddarar mu ta sharri ta koma alkhairi a gare mu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don samun wasu daɗaɗɗen labaran. Ku kasance lafiya. Tashar Sautin Hikima na miƙa saƙon godiyarta a gare ku. Allah ya sada mu.